Sai da kaya pieces pieces.
To, dila na me da me?
Muna sai da kanumfari, su citta, su cardamom haka, su habbatu sauda, su hulba, su girfa, duk muna siyowa kaɗan. Muna kawo su daga ƙasashen waje.
Nau'ikan kayan ƙamshi kenan?
Eh, kayan spices.
To, a ina ake samun kayan, ko kuna noma wasu ne a nan gida Najeriya?
Eh, wasu akwai su a gida, amma mun fi siyowa daga ƙasar waje. Mun fi siyowa daga Dubai haka, Indonesia, India, Pakistan.
Wajen siyarwa fa?
Wajen siyarwa, kasuwar Kurmi.
A wajen masu siya, abokan hulɗar ku, kuna siyarwa ne a iya Najeriya ko kuma kuna
A muna siyarwa iya Najeriya, muna siyarwa baƙi, Chadi, Kamaru, Lagos, Abuja, duk muna siyarwa.
To, kuna haɗin kori ne ko ko iya sukari kuke sayarwa?
Mu gaskiya mun fi sai da da yawa, dila dila.
Kamar za ka kai shekara nawa kana wannan harka?
Shekara ta 7.
Ka fara da wata sana'a ne?
A wannan kaɗai na fara gaskiya.
Wannan kawai ka fara? To, gadar ta kai ko kuma akwai abin da ya baka sha'awa ka shiga?
Gaskiya ba gadar ta ne ba, shiga muka yi mu.
To, ya aka yi? A ba mu labari.
Kawai na ga harkar tana burge ni ne, kuma akwai ƙanin mahaifina a ciki. Shi ne yake harkar ya samu. Amma iyayenmu mu ba 'yan kasuwar Kurmi ba ne.
To, ya kake kallon sana'a, ya tasirin ta wajen bawa matasa ayyukan yi a matsayinka na matashi?
Gaskiya sana'a ce mai kyau. Sana'a ce mai sera, amma gaskiya yara matasa kamar mu ba su fiye yin ta.
To, me isa?
Ta fi ƙarfi da manya. Saboda harka ce ta ƙura, ana canja kaya idan an zo. Ba harka ce ta 'yan birni irin kasuwar Kwari ba.
Eh. Shi wannan za ka iya zuwa da kayanka masu kyau su yi ƙura kenan.
Eh, za ka iya zuwa.
Kuma samari 'yan ƙyale-ƙyale. To, yanzu wane kira za ka yi ga 'yan uwanka samari matasa, tunda sana'a dai sana'a ce ai, da su zauna ana ƙwacen waya, shaye-shaye da sauransu?
Gaskiya gwara su shigo kasuwa, ko aiki mu ringa ba su, dako haka, ko su ringa kai kaya.
Da ana samu. Yanzu idan mutum ya ga wannan program ɗin kuma yana so ya zo ya yi kasuwanci, ya zai samu?
Sai mu ba da lambar waya, zai iya zuwa kasuwar Kurmi layin 'yan zare sai ya same mu.
Kuna da wasu ressuka ne?
Eh, muna da shi, muna yin harkar kayan Islamic chemist a wajen bakin zoo. Muna da shago a gidan jel shi ma na Islamic, Buzu Islamic Chemist. Na bakin zoo sunansa Gidan Zuma aka sa shi.
To, yanzu ga waɗanda suke kallon mu kai tsaye ta cikin wannan shiri, za su so, musamman waɗanda suka ta'allaka da waɗannan kayan ƙamshi, za su so ka tallata musu sosai kayan da kuke siyarwa da sunayensu, wanda ma baka faɗa ba da wanda ka faɗa dukansu.
Ake so in faɗa?
Eh, saboda su san cewa me da me ma kuke siyarwa sosai kai tsaye.
Eh, muna sai da citta, akwai masoro, akwai tafarnuwa, akwai girfa stick, akwai cardamom da na faɗa ɗazu, akwai chia seed, akwai flax seed, akwai almond.
Kayan shayi?
Kayan shayi? Gaskiya ba mu su.
Shi kenan, akwai wani dandali na sada zumunta da kuke da shi na kamfanin ku?
Ba gaskiya babu.
Babu, amma za a iya samun ku a lambobin wayannan?
Eh, lambobin waya.
Faɗi lambobin wayan.
07035706302, 0803929HH80, 09065626556.
Akwai wani shiri da kuke na ƙara zamanantar da sana'a yadda za ta ƙara ƙarfi?
Gaskiya mu ka san harka ce ta gargajiya wacce yanzu ne ake samun wayewa a cikinta.
Ana nan ana tunani kenan.
Eh, gaskiya.
To, yanzu kuna da tsarin mutum in ya ga shirin, wannan shirin naku yake so ya sai kaya, ko ba a nan garin yake ba, za ku
Eh, insha Allah akwai lamba da muka bayar, zai iya ɗauka sai ya kira mu. Duk inda yake so za mu kawo mai.
A ƙarshe, wane ko albishir zan ce za ka yi ga kwastomomin ku ta hanyar samun ingantattun kaya masu ƙamshi, masu kuma take farashi mai sauƙi?
Eh, gaskiya mu kayan muna ba da sari. Muna sai da kaya da sauƙi sosai. A same mu ta lambar wayar da muka bayar.
To, a yi sallama da masu kallo.
Salamu alaikum.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda tattaunawar mu ta kama da wannan katafaren kamfani na Ɗan Buzu Investment, inda ake hada-hadar kayayyakin ƙamshi irin su citta, kanumfari, masoro, duka dai wasu nau'ikan kayan ƙamshi da kuka sani kuma ake amfani da shi domin gyara miya, ana da shi a wannan kamfani na Ɗan Buzu Investment. Da fatan za a garzayo kuma za a kira waɗannan lambobi idan ba a Najeriya kake ba ma ko kuma a jihohin Najeriya ko maƙwabtansu, duk za ku iya kiran waɗannan lambobi domin a kai muku kayan ku cikin aminci. Sai kuma wani makon idan Allah ya sa mu haɗu. Assalamu alaikum.